Wani bawan Allah, jama'a, ya ɗabbaka ma'anar wannan ayar ta "Alaysa Allahu bikafin abda", ya ji tsoron Allah a babin zunubi. Din daga cikin a ɗabbaka wannan ayar ta ɓangaren zunubai shine ka tuno da Allah lokacin da za ka yi wani abin da Allah bai so. In ka tuno da "Alaysa Allahu bikafin abdahu", sai ka ji kunyar Allah, sai ka fasa. Ka tuno da irin ni'imomin da Allah ya maka, ka tuno da kaza, ka tuno da kaza. To duk waɗannan suke shi sai na saba masa, har sai na keta alfarmar imani da alaƙata da Allah. Akwai wani bawan Allah wanda duk lokacin da na tuno ya kissarsa tana taɓa min zuciya, saboda yadda sanin Allah da komawa ga Allah ya masa tasiri wajen kauce ma zunubi, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa tagomashi saboda abin da ya aikata. A zamanin Salahuddin al-Ayyubi akwai wani bawan Allah da ɗan ƙasar Egypt ne, Misra kenan, yana noman auduga ne. To sai aka ba shi shawarar cewa kasuwa ta canza yanzu, noman auduga ba shi ya fi saurin kawo riba ba. Abin da ya fi kamata, ka je mataki na gaba, ka samu waɗanda za su riƙa saƙa maka yadiddika, sai ka kawo yadiddikanka daga Sa'id, shi ɗan Sa'id ne, sai ka kawo yadiddikanka, ka kawo su Alƙahira, nan ya fi zama birni, sai ka yi ciniki, abinda ka samu sai ka sai kayayyaki daga Alƙahira ka koma ƙauyenku ko garinku Sa'id. Sai ya yi haka, aka shirya yadiddika masu alfarma, masu kima, sai ya zo garin Alƙahira. Da ya zo garin Alƙahira, sai kasuwa ta canza, sai abin da aka yi hasashen cewa za a samu na riba sai kasance hajar mata ta yi bacci, kasuwa ta yi bacci, ba a taya kaya. Sai wani bawan Allah ya bashi shawara, ya ce, "Ina baka shawaran ka gangara ka je ƙasar Sham, saboda nan gari ne da baki suna yawan zuwa, haja kuma tana ƙara daraja idan baki, in ka je garin da baki suke zuwa." Sai ya tattara ina shi ina shi, sai ya gangaro, sai ya tafi Siriya, Sham kenan. Da ya je Siriya ya fara ƙoƙarin sayar da kaya, sai a yi sati ɗaya, sati biyu, za a sai yadi ɗaya. Kaga kasuwa dai har yanzu tana bacci. Sai wani bawan Allah ya ce, "Kai malam, ka gangara ka tafi Akka ta Filistin, a nan akwai waɗanda ba musulmai ba da suke shigowa, nan mahaɗa ce, matattara ce, ina kyauta zaton in ka je wajen za ka fi samun riba." Sai ce, "To ai zan yi, ai mun fito ne domin neman kasuwa." Ya gangaro ya tafi. Da ya tafi sai ya yanke shawarar cewa idan ya shigo Filistin ba zai ƙara yin gaba ba. Saboda haka sai ya kama ‘yan rumfa, sannan ya ɗan kama abin da suke kira khan. Khan shine ɗan ɗaki na, ba wani ɗaki mai daraja ba, kamar ɗan dai Yawa, na baki haka na kan hanya.
shago.
Ya samu wannan, shikenan ya fara siyar da kaya. Ikon Allah, ya sai kasuwa ta fara magana. Kun san kasuwa ta fara magana ko? So me ya faru? Ya fara cin riba, yana siya, yana siyarwa, yana ta siyarwa. Wata rana sai wata mata ba musulma ba ce, sai ta zo da ita da ‘yarta domin su sai yadi a wajensa. An gama ciniki, amma idan gogon naka yana kan ‘yarta, saboda ‘yar faqi'un launuha ce, ma'ana
Tasirin nazari.
Ma'ana a ji samarin nan ba. To ita dai ‘yar kyakkyawa ce, bari mu faɗa kai tsaye. An siya tunaninsa. Sun juya za su tafi, sai ya kira matar, sai ya ce, "In ba za ku damu ba, ni ina son ɗan nan taki, ina son ta." To.
To kuma ya riga ya gane ba musulmai ba ne su, shi kuma kaga musulmi. To matar ita kanta ta fahimci cewa yana nema ne da alfasha, ba wai tunda ba addini tsakani kaga babu aure. A taƙaice dai kisan tana da tsawo. Sai ta ce bari in faɗa mata. Sai ta juya ta faɗa mai ‘yarta cewa gashi gashi gashi. Sai ‘yar ta ce to la budda lahu an yadfa 50 dinara, dole ne ya biya dinari 50. Dinari 50 a yanzu kamar ka ce miliyan 24. Miliyan 24. Suka rabu akan cewa za ta kawo masa yarinya gobe tun daga faɗuwar rana har zuwa asuba. Ya je ya shirya waje, gobe daidai lokacin da aka yi alkawari sai gashi ta kawo yarinya. Da aka kawo yarinya, ya shirya ya shiga wajenta domin aikin alfasha. Sai imani ya motsa a cikin zuciyarsa, sai ya tuno da alaysa Allahu bikafin abda. Yanzu ni duk irin ni'imomin da Allah ya yi, Allah ya sa na fito daga Sa'id na zo Alƙahira, daga Ƙahira na zo Sham, Siriya kenan, yanzu na zo Akka ta Filistin, yanzu kuma sai yanzu in buge da saɓon Allah. Sai ya ji kunyar Allah, ya ce ya Allah, saboda girmanka da jin kunyarka, ya Allah, na fasa yin wannan sabon. Abin da bai yi ba kenan har garin Allah ya waye. Yarinya ta tashi, ita dai ta ci dinari 50. To na muku wani tsallake, lokacin da suka nemi kuɗi sai ya yago yadi daga cikin yadin da yake siyarwa, sai ya ƙirga musu dinari 50, ya kulle ya ba su. Kaga ya biya kenan. To kuma tunda sun tafi, kaga ta tafi da kuɗinta. Shikenan bayan satuttuka can wani lokaci sai Allah ya sa mata ta ƙara dawowa, ta ƙara dawowa da ƴarta. Ta yi ciniki ta gama, gogon naka miyau ya ƙara tsinkewa. Aka ƙara maimaitawa, ta shaida ma ƴarta, sai ta ce to wallahi yanzu ko sai ya biya dinari 100. Dinari 100 kaga miliyan nawa kenan? 48. Bayan wancan 24 ta farko ce. Ya ƙara yago yadi ya bayar, ya ƙirga ya bayar. Aka yi alkawari gobe. Gobe ta zo daidai lokacin da aka yi alkawari, aka ƙara kawo yarinya. Sai abin nan alwazi'ul imani ya ƙara motsuwa a cikin zuciyarsa. Alaysa Allahu bi kafin abdu. Ya tuno da irin ni'imomin da Allah ya masa, sai ya ƙara jin kunyar Allah. Ya ce ya Allah, saboda tsoronka ya Allah, na bar wannan abu. Garin Allah ya waye, yarinya ta tafi har da ɓacin ran cewa ya ɓata mata lokaci. Bayan wasu satuttuka sai aka ƙara maimaita bisan scenario, mata ta ƙara dawowa. Su suna zuwa domin ciniki ne. Gogon naka ya ƙara ƙasa ido, ya ƙara hangowa. Shi yasa aka ce da ne wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. A nan ne sai yarinya ta ce to wannan karan hannunsa ba zai taɓa fata ta ba sai da dinari 500. Nawa kenan? Kamar miliyan 200 da wani abu. To ya yi dogon numfashi, ya yi tunanin ya zai yi da wannan kuɗin. To amma a lokacin shaidan ya gama ƙawata masa wannan yarinya, sai yake ganin cewa ai in yayi ƙoƙarin ba su wani lokaci domin ya tattara wannan kuɗin, ma kana kafiran bai yi wa.
Kashin kusa.
To ana daidai wannan lokacin sai mai shela yake sanarwa cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin musulmai da kiristoci ce abin nan lokacin ya ƙare, saboda haka baƙi waɗanda ba asalin ɗan nan ba an ba su sati ɗaya su fita. Kaga yana ciki. To sai hankalinsa ya dawo, ya fahimci cewa ba wannan shiriritar ya kamata ya ba. Sai ya ƙoƙarin siyar da sauran hajansa, ya tattara ina shi, ya ƙulla kuɗinsa, ya ci riba mai kyau, sai ya koma kan hanyarsa. Gari na farko da zai fara haɗuwa da shi shine ai Sham. Yana shiga Sham akan hanyarsa na ya koma Ƙahira, sai yake tambayar Wace haja ce take da daraja yanzu? Sai ake cewa da shi, ai da za ka shiga cikin kasuwancin bayi da za ka samu riba mai kyau, tunda lokacin akwai yaƙi da ake tsakanin musulmai da abin da kaga akwai bayi. Sai ya fara da siyan bayi guda uku, ya fara juyawa, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa albarka, har bayi 10, 15, har dai aka san shi da cewa attajiri ne na harkar siyar da bayi da siyansu. Wata rana ina amna ɗauki lokaci ne domin in ba da wannan kissa domin mu fahimci tasirin fahimtar wannan ayar da tasirinta a rayuwa, da yadda Allah yake tabbatar ma bayansa cewa lallai huwa kafin ibadahu, cewa shi bayansa ‘yan gata ne a wajensa idan suka ji tsoronsa. Me ya faru a taƙaice? Watan wata rana sai aka zo ana neman ma sarki bai wanda za a siyan masa. Sai aka faɗi siffofin da ake so na baiwa. Aka ce to ai sai wajen wane za a samu wannan baiwar, shi wannan attajirin kenan. Da aka zo wajen shi sai aka ce kana da baiwa mai siffa kaza kaza? Ya ce eh, yana da ita. Ya sa aka fito da ita. Nawa za ka siyar? Dinari 100. Sai fadawan sarki suka ce abinda aka ba mu dinari 90 ne, kuma ka san yadda yaƙi ya ruguza tattalin arzikin musulmai da yadda babu kuɗi a hannu, ka yi haƙuri ka bar dinari 10 nan. Sai ce a wannan baiwar kimar ta ma ya wuce dinari 100, na sallama muku ne kawai haka. Sai aka faɗa ma sarki gashi an samu wata baiwa kaza da sauransu kaza. Sai sarki ya ce to ai ba ni gishiri in baka manda mana, mu muna da wasu bayi da suke cikin kurkuku, a je a waɗannan bayin ba musulmai ba, ba su da wata kima, a ciro baiwa guda ɗaya a bashi akan dinari 10 ya cike wannan gibi, mu kuma mu ɗauki baiwar da yake da ita. Kaga shi ke. Bawan Allah ya shiga, aka buɗe kurkuku, yana shiga yana duba yana duba. Bayan shekara 4 ne da wancan, uku da rabi kai precisely, da wancan abun, kawai daga ido da zai sai ga wancan matar yarinyar ta, wancan yarinyar da ya ba da dinari 50 da dinari 100, aka nemi dinari 500.
Ga ta 10.
Ga ta 10. Alaysa Allahu bikafin abda. To ai kissar bata fara ba, yanzu a fara kissa.
Allahu akbar. Ai ba kabara ba.
Kuma ingantacciya ce kissan nan sosai. Me ya faru daga nan? Sai ya ce wannan baiwar ta masa. Aka ce ta, ya ce to, aka ce ka ɗauka. Ya ɗauka ya tafi da ita. Suna zuwa gida sai ya ce baiwar Allah, ki kalle ni, kin san ni? Sai ta ce bata san, ban san ka ba. Kin taɓa gani nan? Kin tuna wani bawan Allah mai sai da yadiddika kaza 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 a Akka kaza kaza? Ce kai ne? Ce ni. Sai ta tuno. Sai take a nan sai take cewa ka bani labarinka, ya aka yi wannan abin ya faru? Saboda ta gane cewa Allah dai ya masa wata baiwa. Sai ya ba ta labarin lokacin da ya soya albashan nan, ga abin da ya tuno na ni'imar Allah da kaza da jin kunyar Allah, kuma ya bari dan Allah. Yana gama faɗa sai ta ce ba na hannunka. Sai ta ce ba ni kalmar shahada. Ta karɓi kalmar shahada. Ka ji ribar farko. Riba ta biyu kenan. Alaysa Allahu bikafin abda. Har yanzu kisan bata fara. Me ya faru a gaba? To yanzu sai aure, tunda tashi ce dama can.
Ba kabara ne?
Dama can miyansa ya tsinke, ballantana kuma shikenan. Sai ya ce to shi ba zai yi komai ba sai an je gaban alkali. Alkali in ma ɗaura auren ne ya ɗaura masa aure, sannan kuma ya zama babu kora a cikin alakarsu. Da aka je wajen alkali sai ce ai hiya laka khalisatan laka min taka ce kawai. Sai alkali ya ɗaura masa aure.
Bayan kamar wata 7, sai aka turo daga ɓangaren Kiristoci cewa a zo a yi musayan fursunoni na yaƙi da aka kama, ku dawo mana da waɗanda suke wajenku, mu ma za mu dawo maku da waɗanda suke wajenku. Aka ƙirga fursunoni da bayi, aka dinga lissafo su, su kuma Kiristoci sun turo ambassador. An gama lissafi, sai aka tuno, to ai akwai mace ɗaya da ba a ganta ba, ina take? Ana tunani, sai aka tuno, a ita ce aka siyar akan dinari 10 nan kuma tana wajen wane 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 mai sai da bayi. Aka ce a je a zo da su. Da aka zo da su, sai wakilin da yake wakiltar ɓangaren waɗanda ba musulmai ba ya yi jawabi, ya ce ni ne ambassador, mana ni ne wakilin jakada da aka turo domin amma dawo da waɗanda ba fursunonin waɗanda suke wajen musulmai. Saboda haka ki zo mu tafi. Ta ce ina, na musulunta na farko, na biyu na yi aure, na uku ina da juna biyu wata 7, saboda haka ba zan koma ba. Salahuddin al-Ayyubi a lokacin ya ce da ita, baiwar Allah, wannan yarjejeniya ce tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ki yi haƙuri ki koma. Ta ce Allah bara ba zan koma ba, ainihin na hagu na ƙa'idu. Sai wakilin Kiristoci ya ce to mun yadda a ƙyale ta. Sai ta koma ta ci gaba da rayuwa. Bayan wakilin Kiristoci ya koma ya shaida ma jagororinsu, kuma aka shaida ma mahaifiyarta, sai mahaifiyar ta ba da saƙo zuwa ‘yarta, tunda ba za ta dawo ba, to ga abubuwanki masu daraja waɗanda naki ne wanda suke wajena. Sai aka kira mijin, shi mai sai da bayi kenan, wanda ya zo ya aure ta, attajiri. Sai aka ce ka zo da matarka, ana neman ku a wajen sarki. Sai ya ce matata ta haihu, yanzu ba za ta iya zuwa ba, sai dai ni. Aka ce to ka zo ka wakilce ta. Da aka zo sai aka ba shi kullin yadi guda biyu. Ai ina jin kun san ƙarshen kisa. Da ya dawo gida aka buɗe kulli, sai ga kullin farko dinari 50 a ciki, sai ga ɗayan kullin dinari 100. Alaysa Allahu bikafin. Dan girman Allah ka duba stages da abubuwan da aka biyo, da yadda ya ji kunyar Allah, ya ƙi saɓan Allah saboda neman yardar Allah, da yadda Allah ya masa tukwici. Yanzu ba a zina ba, a halas ya samu mata tashi har abada, sannan mahaifiya ga 'ya'yansa ya aure ta, sannan kuɗinsa duka ashe ajiya maye. Alaysa Allahu bikafin abda. Saboda haka bawan Allah, a kasuwancinka kai kar ka yi algushi, kar ka danna haƙƙin wani. Alaysa Allahu bikafin abda. Karka yi cuta a tarbiyyar 'ya'yanka. Har yanzu hanyar Allah bata gama bayyana maka ba, har sai ka haɗa lalacewa da tarbiyyantar da yaranka akan tunanin Turawan yamma. Hanyar Allah, alaysa Allahu bikafin abdahu, hanyar Allah bata ishe ka ba har yanzu. Mun fahimta? Lokacin da aka juya maka baya akan abin da kai ne kake da gaskiya 100%, kar ka ji damuwar kasancewar ka kai kaɗai a inda kake. Alaysa Allahu bikafin abda, kana tare da Allah. Lokacin da aka zalunce ka, aka danna haƙƙinka, alaysa Allahu bikafin abda. Lokacin da ka ɗaga hannu kana roƙon Allah akan buƙatunka ƙanana da manya na duniya da lahira, alaysa Allahu bikafin abda. Lokacin da mijinki ya cuce ki, ya danne miki haƙoƙinki, kin yi masa bayani ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya ƙi ji, alaysa Allahu bikafin amata. Allah ne gatanki, Allah maji roƙon bawa, Allah mai share ma bayinsa hawaye. Idan da zukata sun san irin alkawarin da Allah ya yi na Jibintan al'amarin bayansa waɗanda suke komawa gare shi, wallahi ƙwaƙwalwa ba za ta riƙa tuno wani a lokacin da take zubewa a gaban Allah ba, ballantana wannan wani ya zama